Aka yi kuma yaushe har yayi wanka ko ya gama da wannan yake koma kan wannan. To yanzu in ka ce wannan abun Bukhari ƙarya ya ma annabi ba a yi ba, kawai sai a ce wallahi tallahi ƙarya kake, sai ma an yaƙe ka kai laifi. Wato da a ce Bukhari ya ƙarya, gara duk ƙazantar bala'i a jingina ma annabi ita. Kuma ina so in ji shi hadisin wani sako yake isarwa. Ai kowane abu ana so a ce ga saƙon da ya isar. Shi hadisin so yake a ji tsoron Allah ko so yake a kyautata ma iyaye? Me amfani shi? A gaya man amfani shi ga wasan yin Bukhari. Eh, wani amfani ne shi hadisi yake da shi ka ce man wai annabi yana kewaye matan shi, kuma matan nan guda 11 ne, kuma cikin awa ɗaya zai kewaya su guda 11 duka? Yaushe annabi ya yi mata 11 tukun? Sannan kuma yaushe zaka ce ya kewaya su a awa ɗaya? Gashi ba ƙarya ba, cikin Sahihul Bukhari. Komai na Allah ne.
Alhamdulillah. ‘Yan uwa sun ji wannan abin da Titibiri ya faɗa. Larabawa sun yi hikimar magana, suka ce wa man yaku zafa min marrin maridin yajid murran bihi ma az-zulala. Duk mutumin da yake da cuta ba shi da lafiya, ka san ai baki yakan canja ko? To ko ka kawo ruwa mai daɗi ka zuba masa, sai ya ji ruwan yana ɗaci. Shin ɗacin daga ruwan ne ko daga bakinsa? Allah ya yi gaskiya, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Mun saukar da ruwa mai tsarki daga sama. Duk ruwan da muke gani yana sauka daga sama mai tsarki ne. To amma ya danganta da roba ko ƙwarya ko bokitin da ka taru ruwa. Idan yanzu ruwa yana sauka daga sama, sai wani ya kawo bokiti mai mai a ciki sai ya tara. Idan aka gama ruwa za ka ga ruwansa yana da me? Maiko. Idan wani ya kawo ruwa a bokiti mai